الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وصحبه ومن اتبع الهدى. يا من يرى قلبي ويسمع نبضه، أنت العليم بلوعتي وشجوني. يا حي يا قيوم هب لي رحمة واحفظ علي مع الكرامة ديني. يا رب أنت خلقتني ورزقتني، ولا أنت بالأحداث خير معيني. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من صلى وتهجد وقام رمضان. تريد زيادة من غير عسر وخيرا وافرا وعظيم أجر. ترنم بالصلاة على محمد فعند الله واحدة بعشر. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Bayan haka ya ku bayan Allah, Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki: Ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, babu shakka an wajabta azumi a gare ku kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suke kafin ku, ko za ku samu takwa, ko za ku samu tsoron Allah. Ganin za mu gane cewar azumi yana ɗaya daga cikin abubuwa guda uku wanda suke zuciya ke ƙudurce su sa'annan suke samun tabbata. Akwai imani wanda yake mawa ƙarfin kalbi wa saddaqahul amal, abin da ya tabbata a zuciya kuma ayyuka suka tabbatar da shi. Tasdiqun bil qalbi wa nutqun bil lisan wa amalun bil arkan, ko tasdiqun bil jinan wa amalun bil arkan wa nutqun bil lisan. Wato ka gaskata a zuciyarka, harshen ka ya furta, kuma gabanka su aikata. Shi kuma azumi ba wanda ya san wanda ya azumi sai Allah, saboda haka yana cin abubuwan da Allah ya ware yake ba da lada kansu. A ciki akwai azumi, akwai haƙuri, inda ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. To azumi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Allah ya ce azumi na wani ni zan ba da sakamako wanda ya shi. To sai a taqawa ne ce gaya, duk abin da ake so ake a samu takawa shine imtisalul awamir wa tinabun nawahi, wato kwatanta abin da aka umarce ka da kuma nisantar abin da aka hane ka. Abin da hana ka ka hannu, abin da aka umarce ka iya ƙarfinka, saboda shi na da yawa. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iya za ku iya, amma ma amartukum bi fa'tu min masata'tum wa ma nahaytukum anhu fantahu, shi hannuwa ake. Hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na Abdullahi ibn Abbas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan fayudarisuhu alquran fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada bil khairi min ar-rih al-mursala mursala. Manzon Allah tsira da su tabbata gare shi Ya kasance ya fi kowa kyauta, fi kowa alkhairi, ya fi kowa jin kai da tausayi, kuma yana alheri mai yawa, yana yin mamakon alina ninninkawa wato a lokacin watan Ramadana, musamman lokacin da Malaka Jibril ya haɗu da shi suka yi karatun Alkur'ani. Manzo sallama alherin sakakke ne, yana ba da shi hahuna wa hahuna. Kana yuti ata man la yakhsha al-faqr, yana yin kyauta irin kyautar wanda ba jin tsoron talauci. Jama'ar musulmi, kuma a wannan lokaci ba ta da bambanci sauran hudubi da muke a irin wannan yanayi na Ramadana, na kwaɗaitar da mutane ayyukan alkhairi, ciyarwa da bayan Allah, ciyarwa daga abin da Allah ya hore maka, domin ayyukan ciyarwa su ne suke kai mutane aljanna, kuma shi ne yake nuna cewar mutum yana taƙawa. Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Littafi ne babu kokonto a cikin sa, kuma yana shirya ne wato ga masu tsoron Allah. Su ai tsoron Allah a cikin sa akwai wanda Allah ya ce musu wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Bayan Allah, kana so ka zama mai tsoron Allah, to ka zama kana ciyarwa daga abin da Allah ya azurta ka. A wani guri Allah yake cewa sari ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga neman samun gafara daga Ubangijinku da aljanna wanda faɗinta ya kai faɗin sama da ƙasa, an tanade saboda ma tsoron Allah. A cikin waɗannan ma tsoron Allah da aka sifanta, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, akwai su ne waɗannan da suke ciyarwa da abin da Allah ya hore musu a cikin sauƙi da tsanani. Don haka bayan Allah, ga dama ta samu ga watan Ramadana, watan alkhairi, wata wanda yake wato a cikinsa akwai dare guda ɗaya wanda ya fi wata 1000. Man hurima khairuha faqad hurim, wanda yake aka haramta masa samun alkhairi a wannan watan ko a wannan daren, babu shakka ya hasara wanda yake bata da iyaka, ya yi ɓarin ruwa wanda yake ba zai samu tsuntsa ba. Mu dage mu yi kamar muna yi, mu yi koyi da magabata. Walana fi rasulullah uswatun hasana, mu yi koyi da manzon Allah sallama wanda yake alkhairi. Wa idza sakhawta balagta bil judil mada wa fa'alta ma la tafal anwa'u. Idan yayi alkhairi yana kai kololuwa, yana yin kyauta fiye da girgije idan yana saukar da ruwan sama saboda alkhairinsa. Kullum hannunsa abu ɗaya yake. Ta'awwada basal kaffi hatta law annahu da'aha liqabdin lam tudibhu anamilu. Ya saba shimfiɗa hannunsa yana bayarwa, yana miƙawa hagu da dama, da zai yimƙe hannun nasa ba ta yimƙu ba, saboda za ta yi tunanin za a yi ruwa ne. Hasha wa an yakuna bakhila, ba zai a ce manzon sama ya zama ruwaci ba, mutum ne mai alkhairi. Har yake cewa walau lam yakun fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillah sa'ilu. A hannunsa da zai rage sai ransa ne, to zai iya cirewa ya bayar. Da haka mai tambaya ko mai roƙo ya ji tsoron Allah, kada ya ce ba ni ran, domin wal judu bin nafsi aqsa gayatul judi. Ka cire ranka ka bayar, shikenan ƙoloro ka ƙure malejin kyauta. Allah ya mana muwafuka. Bayan Allah, muna cin watan Ramadana, muna cin watan alkhairi, muna cin watan hidima, ga kuma hali da wato al'amura suke ciki. Mu yi ƙoƙari mu samu farla a wannan wata, mu yi abin da Allah zai gafarta mana. Manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya ce ragim an fara imra'in adraka ramadana falam yughfar la. Tir an tumur musu hancin mutumin da yake ya riski wata Ramadana amma ba gafarta masa ba. Wannan ba ƙanƙanin al'amari ba ne, dama ce ga ta nan ta ko'ina, kowane aiki ka taɓa alkhairi ne, karatun Alƙur'ani alkhairi ne, ciyarwa alkhairi ne, yawan nafilfili alkhairi ne, ka zo na ka samu sarar wa'azi ba alkhairi ne, komai alkhairi ne, kuma za a ninninka maka ladansa.
Domin shi lada yana samun ƙari, yana samun ninkuwa, yana samun farla da farala ta guri da lokaci. Lokaci shine kamar watan Ramadana, lokaci ne kamar bayan dab da huɗu alfajir, lokaci ne bayan la'asar, lokaci ne ranar Juma'a, lokaci ne bayan la'asar ranar Juma'a, lokaci ne cikin dare, lokaci ne. Duk wani lokaci suna da farla. In ka tashi kai alheri a lokacin, to za ka samu lada mai tarin yawan gaske. Azumi muke yi, saboda haka wajibi ne kowa ya ƙoƙari wajen ciyar da masu azumi. Iftaru sa'im, da huɗu mu tayi faralta shi za ta yi magana dama akan, muna magana akan farala ta iftaru sa'im, ciyar da mai azumi. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa: "Man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayra an yunqasa min ajrihi shay'a, min ajri sa'imi shay'a." Wanda ya ciyar da mai azumi, to shi ma yana lada ba tare da an rage ladan mai azumi ba. Bawan Allah, gwargwadon yadda ka ciyar da masu azumi, adadinsu shine adadin ladanka, adadinsu adadin ladanka, kuma kowane za a ninka maka 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da aiki mai kyau, to shikenan za a ninka masa guda 10. Wannan gama gari kenan, kowa da kowa. In ko ka zama kana tsarkin niyya, kana da wato niyya ka ta tsarkaka, kana da ikhlasi, to shikenan magana ta riga ta kare. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah zai ninninka ninninka ga wanda ya so. Kai za ka samu ninkin ba ninkin ne, illa masha Allah. Da ko da dai dabino kwara ɗaya ka ba mutum, ko makwarwar ruwa ko nono ka ba mutum ya sha, to ka samu ladan ciyarwa. Saboda haka bayan Allah, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wannan ne ake so a yi tseren tsere, wa sari'u, a yi musara'a. Wannan ina wane wannan, wannan ina wane wannan, a yi tafiya ko gudun ya ƙarin wani, don kai ma ka samu alkhairi na wannan wata ɗin. Na ganin irin yadda a ƙasashen musulmi, a ƙasashe na ƙetare, yadda bayan Allah suke ta ƙoƙari. Allah sarki Sudan, mun sani da shi Sudan bara muka ba labari, har tare mutane ake akan hanya, masu motocin haya, a ce ba za ku wuce ba sai kun tsaya kun yi buɗe baki a nan don a samu farla. Amma gashi musibar yaƙi ta faɗa musu, bala'in yaƙi ya faɗa, kuma yaƙi na cikin gida, yaƙi na son zuciya. Yanzu kowa ta kai ta kai yake farautar kwana. Wannan musibar same su, Allah ya kare mu, su kuma Allah ya yaye musu. Allah ya sa su gane cewar maƙiya ne, maƙwangwara masu shiga lafira da ƙoƙon dambu suke ziga zan su kashe junansu, su kuma su lallaba su kwashe tattalin arzikinsu. Kuma da mu ma a nan aka ƙirƙirar mana 'yan ta'adda da Boko Haram, suna kashe mu, muna kashe junanmu, su kuma suna lallaɓawa suna kwashe arzikin da yake na ƙasa. Wannan ba ƙaramar illa ba ce. Muna ji muna gani, tun ana ambata cewar ana kwashe mutane, ana kashe mutane, yanzu har ya zama abu ma ya zama ba labari ba, ko kullum yi ake yi. Ka laluba a yankunan Sokoto da Kebbi da Zamfara da Katsina, abin sai wanda ya je gani. Da rana suke zuwa garuruwa suke yin harkokinsu da bindigoginsu, ba wanda ya sai hana su. To wannan musiba ce, muna roƙon Allah ya kare mu, ya kawo mana ƙarshenta. Saboda haka mu Allah ya azurta mu a wannan jiha tamu da wasu jihohi da zaman lafiya. Wannan ba ƙanƙanin al'amari ba ne. Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sarki ya ce ai ya fi sarki ma baki ɗaya, domin sai da lafiya zai zama sarki ɗin. Da haka a yi ƙoƙari a kai abin, a ba da abinci, a taimaka marayu, yara ƙanana da zaurawa wanda suke cewar wato ba su da mai kula da su. In an yi haka, to babu shakka za a samu lada, za a samu alkhairi a wannan wata na alkhairi. Muna fata Allah mana muwafaqa. Barakallahu li wa lakum fi hadha al-Qur'an al-azim, wa nafa'ani wa iyyakum ma fi min ayati dhikril hakim, innahu ta'ala qaribun mujib. Fad'uhu yastajib lakum wastaghfiruhu yaghfir lakum, innahu al-ghafurur rahim. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, ya ku bayin Allah, kamar da muka faɗa cewar akwai mala'ika wanda Allah ya wakilta ga masu alkhairi, ga masu ciyarwa, yana kewayawa yana addu'a: Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Cewar ya Allah, duk wanda yake ciyar da abin da Allah ya hore masa na dukiya ko ilimi ko menene Allah ya hore masa zai iya amfani da wanda shi, to Allah ka ninninka masa, ka mai masa alkhairi. Ya Allah, wanda ya riƙe ya hana, ya zama mannau, bai bayar ba da abin da Allah ya hore masa, Allah ka hore masa talauci da ka talafar da abin da yake da shi, ka lalata dukiyarsa. Abdullahi bin Amr bin As ya kasance idan ya yi azumi baya shan ruwa sai ya kirawo miskinai, saboda haka suke shan ruwa tare da shi. Da haka kai ma ka yi ƙoƙari, ko da abincin ka dai kai kaɗai, ka raba ka miƙa wani, wannan alkhairi ne. Da haka wannan abin da ake buƙata kenan. Wata rana ya zama ya yi abincin, gashi ya zo ya kawo, sai ya ji mai buƙata yana cewa fi sabilillah, sai ya ɗauka ya bashi abincin. Wannan buɗe bakin da bai ba kenan, haka ya zarce da azuminsa in ban da ruwa da ya sha na buɗe baki, amma abincin da bai ci ba kenan. Haka ake yi. Sun ba da labari, Hammad ibn Abi ibn Suleiman kowane lokaci na Ramadana ya kasance na ciyar da mutane 50. Idan daren Idi ya zo, kowa kuma sai bai sauban sauba abin da zai idi da shi. To bayin Allah, ga lokaci ga dama, mun san muna da masu hali, muna da masu kuɗi, to Allah ya sa zama masu arziki. Kun san akwai masu kuɗi ma akwai masu arziki. Mai kuɗi shine wanda yake ya taskance, ya tara, baya ci baya ciyarwa, ya zama kuma mai kuɗin lukudi, ya tara, sai dai yana so in ya mutu a lissafi a ce kaza da kaza ya bari. To wannan mai kuɗi kenan. Shine irin wanda a lahira za a yi musu lalas da dukiyar suka tara. Shine yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah. Sun taskance dukiya, naira da kwabo da dala da sauransu, ba sa ciyarwa saboda Allah. To wannan ana musu albishara a lahira za su ɗanɗana koɗarsu. Saboda haka wajibi a ciyar, amma shi mai arziki ɗan abin da Allah ya bashi, to gaba ɗaya ma yana ɗauka ya baka, ya san Allah zai bashi. To mu ribaci wannan lokacin, lokaci ne mai gwaɓi. Ga masallatai nan ƙofofinsu a buɗe, a kawo abinci. Jiya na ba da labari, na je wani masallaci a hotuwar Zamzam, bayin Allah sun kawo abinci, ana iftarin, ɗaruruwan mutane suna amfana. Ana haka ma sai ga wani ya zo da mota, ya buɗe, ana ta fito da abinci buhunhuna. Idan ka buɗe leda aka baka, za ga shinkafa da dunkulin kaza da kwai da dabino a ciki. Sannan sai ga wani shi ma ya kawo ruwa a mota, ana ta saukewa duka saboda a raba bayin Allah. Saboda haka to wannan abu ne wanda yake mai kyau. Ga kuma wani ya zo, shi ya tun kafin azumi dama ya kawo abincin da kayan abincin an ajiye, yi ake ana bayarwa, za a sa ma a gabanka, ga shinkafa, ga lemo an baka, ga wannan kankana, ga dabino, ga kunu an zube ma, ga lemo na kwalaba, ba wai na abin nan ba, na ɗauri. Sannan kuma wato ka ci abinci. To wannan shine abin da ake, ga shinkafa da nama an bayar. Haka ake bayin Allah suke. Saboda haka muna fata dukkanin masallatanmu na Juma'a a samu bayin Allah suna kawo abin, domin nan ne ƙibla ta mutane, nan kowa yake zuwa sa ran ko zai samu wani abu. To a kawo a rarraba a baiwa bayin Allah, ko ka kawo a yi a nan a raba, ko ka mai da wancan ya ka yi a gidanka ka kawo kai a raba. Wannan shine kai ma dukiyarka za ta yi ƙaƙa, za ka samu mai wata alkhairi, za ka samu alkhairi mai tarin yawa. Wannan shine abin da ake buƙata. Sannan mu tuna da marayu, mata zaura da suke a lunguna, ba su da mazaje, mazajen sun rasu da yara ƙanana, suna halin ni'yas, halin ƙaƙanikayi, to a taimaka musu. Kafil yatimi lahu aw li ghairihi ana huwa ka hataini fil janna, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna tsakanin yatsunsa guda biyu, na nuni da na tsakiya. Wanda da yake taimakon maraya, to yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin aljanna. Allah kai mana muwafaka. Saboda haka Taimakon maraya ya shafi wato abin da ya shafi rayuwarsa da taimaka al'amuran rayuwarsa na abincinsa da suturarsa da abin da ya shafar ka iliminsa da duk wani abu zai sa rayuwarsa ma ya ji kamar yana da uba a raye. In an yi wannan, to babu shakka za a samu alkhairi mai tarin yawa. Kuma wannan abin da ake buƙata kenan, a yi ƙoƙari a taimaka bayan Allah. Muna gani mutane sai mutum ya mutu ana lissafin ya bar gida kaza, ya bar filaye kangwaye kaza a gari kaza da kaza, ya bar kuɗi kaza a banki, amma ba a lissafa shi ya gina guri kaza na alkhairi, makaranta kaza shi ya gina, suwana suwana shi ke ɗaukar nauyin karatunsu, babu wannan a lissafinsa. Wannan kam ya yi hasara, domin ita daman dukiya in Allah ya baka ita, uku ne amfaninka a ciki: abin da ka ci ka kasayar, da abin da ka sanya na sutura ya lalace kayar, sai abin da ka yi sadaka kai alkhairi ka wanzar da shi domin gidan lahira. Wannan shine dukiyarka. Ko kana da ta kai fanta ba sama, to wannan shine moranka: abincinka, suturarka, abin da kai sadaka. Wannan ba wannan ba na magada ne. Kullum muna faɗa, gashi nan yadda Allah ya jarrabi duniya a yau da ‘ya'ya marasa imani, marasa tausayi. Mutum zai mutu ban maɗuɗin kuɗi, ana bin sa bashi, amma su ce ba za su biya ba. Su yi masa aikin alheri waƙafin ce ba za su yi ba, inda yana so a yi da shi ma ya yi. Shi ne abin da yake faruwa. Ka je kotuna ka samu labarin yadda ake artabu da 'ya'ya na mawadata, sun ce ba za su biya basin da ake bin wato wanda ya rasu ba, alhalin in an biya bashin dan wani tabani ne kawai a cikin abin da ya bari, amma ba za su biya ba, suna ganin kyashi. Da haka ka yi ƙoƙari ka aikata alkhairi, ka yi ƙoƙari ka biya bashi da kanka, don in ka mutu, in ba Allah ya taimake ka da ya masu tausayi ba, to ba za su biya maka ba. Farlan balle kuma a ce su maka aikin alkhairi, wanda wannan kai dama ya kamata ka shuka da kanka, ka yi sadakatun jariya. Wannan dama ce Allah ya kawo mu, muna maimaitawa. Wannan azumin ba lalle ne wasu mu a sake maimaita shi da su ba, lalle ne wasu mu a ƙare shi da su ba. Kam kunta ta'lamu mimman samu fi salafin min ghairi ahlin wa ikwanin wa jirani afnahum al-maut wastabqaka ba'dahu hayyan fama aqrab al-qasim min ad-dani. Da yawa ka san yan uwanka, maƙotanka, danginka, ma'arif a gida ko a gari ko a kasuwa, wanda ba rawar haka muna tare da su, amma bana ba sa nan. Mutuwa ta tafi da su, ta ban mu a raye, mun riski wannan wata mai alkhairi. To ma fa ba jinkiri muka yi ba, su ba gaggawa suka yi ba, matsala ce ta lokaci. Yau ɗin nan in an ce wane ya mutu, to matsayinsa da wani shekara, wani mutu shekara 1000 ba duka ɗaya ne, sunansu duka matattu. Irin hudar za a musu iri ɗaya ce, ba bambanci da wanda ya mutu yau da wanda ya mutu shekara 1000 baya, duka matsayinsu ɗaya, sunansu matattu. Kuma duk wani lakabi da kake takama da shi a duniya, Alhaji wane, Dakta wane, shehi wane, mai girma wane, daga ranar ka mutu an saɓule wannan, sai fa aikin da kai. Faman ya amal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya amal mithqala dharratin sharran yarahu. Duk wanda ya aiki na alkhairi, wato ko kaka yake, zai same shi nan ga Allah ya masa dan sa zai shiga aljannar shi. Wanda ko ya aiki na shari, ko kaka yake, shi ma zai same shi, domin shi Allah wato mai hukunci ne kuma adali ne, baya zaluntar bayansa. Muna fata Allah ya mana tagoma, Allah ya mana wato Allah ya ba mu dama na aikata alkhairi a wannan wata. Abin da muka aikata Allah ya karɓa ya sa mana a mizani. Hali da ake ciki na ƙasa, muna ganin yadda al'amari ya kai har yara ƙanana 'yan firamare ake kwashewa a ce sai an ba da miliyoyin kuɗi, ana ji ana gani. To wannan musiba da aka ƙirƙirar mana ita, muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshenta, Allah ya kawo mana ƙarshenta. A ɗebi 'ya'yan mutane da matansu a kai zaji a yi fasadi da su da sunan aure, wasu sunan aure, wasu kuma kawai da sunan barna, ana ji ana gani. Kuma sai a bar wato sai a bar jaki a zo ana dukan teki. Mutanen ƙarar ga su nan, an san inda suke, an san garuruwan da suke, amma sai a zo ana ta hargagi ana cewa kaza da kaza. To duka dai wannan in mun kalla mun kallo tsanaki, to kowa zai ba da gudunmuwa wajen kawo ƙarshen al'amari. Mafi ƙaranci ka yi addu'a, mafi ƙaranci kai ma ɓar da kake ka daina, ka gyara halinka. Sai ga cewa kowa in wancan ya gyara, wannan ya gyara, sai ga cewa kowa al'amari ya gyaru, kuma mun samu nutsuwa, Allah ya kawo mana ɗauki. Muna jan hankali ga gwamnatoci kowane a dukkan matakai, gwamnatin tarayya da jihohi da ƙaramin hukumomi, Su yi abin da yake alhakinsu ne su yi don taimaka bayan Allah. Sannan muna jan hankali ga masu kuɗi wanda Allah ya horewa, su masu ciyar da abin da Allah ya hore musu don cewa a samu fita daga wannan. Sannan su kuma bayan Allah a rage wato abin da ake cewa tsananin wato son zuciya cikin al'amura, a rage tsananin son zuciya a cikin al'amura, kowa ya saki zuciyarsa, a yi wa juna zaton alkhairi, sai ga alkhairi ya mai bayan ƙasar nan. Muna fata Allah mana muwafaka, Allah mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu baki ɗaya. Allahumma amina fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'alna fi man khafaka wa taqaka wa tabaraka rabbal alamin. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وصلواتنا وكل ما عملنا من عمل الخير والبر في هذا الشهر المبارك. اللهم انا نسالك من كل خير سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انت بحاجاتنا عليم وبقضائها قدير وعليك يسير، فقدها يا رب العالمين. اللهم قد حوائجنا كلها وحوائج كل من أوصانا بالدعاء ومن أوصينا يا رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ɗora shi akan mimbarin kenan.